Idan muka sake komowa makwabciyar Jamhuriyar Nijar ɗin, wato Najeriya, jihohin Katsina da Zamfara a arewa maso yammacin ƙasar na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga, yayin da mahara suka shiga garin Mai Dabino a yankin Dan Musa na Katsina suka kashe mutum bakwai tare da sace mutanen da ba a tantance su ba. A jihar Zamfara ma 'yan bindigar ne suka kai hari inda suka kashe mutane da dama a yankin Bukuyum. Ga Ibrahim Yusuf Muhammad da ƙarin bayani.
Mazauna yankin na Mai Dabino na bayanin cewa a halin yanzu suna zaune ne cikin halin fargaba, yayin da wasu ma suka fara gudun hijira zuwa yankunan da ke makwabtaka da su, kamar yadda wannan mazaunin yankin da ya buƙaci a saka sunansa ya bayyana mana.
A yanzu halin dai da ake ciki, ana cikin halin ɗarɗar saboda wahalar da mutane suka shiga ciki. Wasu ga su suna tafiya kankare yanzu ƙasa da kuma kayan su bisa kai, saboda shigo da aka yi an yi ɓanna wadda bamu taɓa maganin ina aka yi ta ba, gaskiyan magana, saboda an zo an yi kone-kone, an ɗauka mana sama da mutum 50, an kuma ɗauke mana kayayyakin shago, an ƙone gidaje, an ƙone shaguna. To gaskiya kirarin da muke, sama da mashin 200 wallahi wanda ya shigo Mai Dabino jiya. Kayan da suka ɗauka ma sai suka riƙa zango da su suna ajiyewa sai da suka shiga uku.
Yayin da ke tabbatar da aukuwar lamarin, kwamishinan tsaro na jihar Katsina Dr. Nasiru Mu'azu ya jajanta wa al'ummar yankin tare da bayyana cewa gwamnati na ɗaukar matakan tabbatar da tsaro a ƙaramar hukumar.
Tun can asali akwai sojoji da aka aji, akwai kuma 'yan community watch ko da su ma suna garin Mai Dabina. Su ɓarayin suka hana sojojin da waɗannan 'yan community watch ko su shiga garin Mai Dabina domin su kawo ɗauki, saboda sun tsaya sun rihe garin, duk wanda ya zo suna halbin shi da bindiga. To jami'an tsaro yanzu suna garin Mai Dabina, kuma mu a jihar Katsina muna bakin ƙoƙarin mu ga mun hana mutane tashi a garin, saboda idan an samu matsala muna ƙara linka jami'an tsaron domin su tabbatar da mutane sun zanna garin su. Kuma insha Allahu gwamnati tana nan cikin 'yan kwanukan nan za ta je ta bada tallafi. So gwamnati na bakin ƙoƙarin ta ga ta kare mutane kuma ta ba su abin da za su ci gaba da rayuwa.
A jihar Zamfara ma bayanai na ci gaba da fitowa game da wani hari da 'yan bindiga suka kai kan masallata a yankin karamar hukumar Bukuyum, inda mutane da dama suka rasa rayukansu, kamar yadda wannan mazaunin yankin ya yi mana ƙarin bayani.
An shiga sallar Juma'a ne abin ya faru, kuma babu abin da suka yi, sun kama halbe-halbe kawai. Kwashito daga cikin masallaci za a halbe shi, suka rarrabu kowace ƙofa ta hita. Wa'yansu sun samu sun yi escape, kuma wa'yansu gaskiya sun rasa rayukansu da dama. Yanzu halin da ake ciki gaskiya mutanen mu wasu sun fito daga gida. Wani abin da yake tunani wallahi duk da abincin ci bai da, to ya hito ya je ina, babu wurin zuwa. Wallahi zaman dole ne wasu ke yi sau.
Waɗannan hare-hare na baya-bayan na ci gaba da nuna irin ƙalubalen rashin tsaro da ake fama da shi a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda ya ci ya cinyewa, wanda hakan ya daɗe na cima mazauna yankin tuwo a ƙwarya. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.